وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan, bayan dai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan majalisi na shida na majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan wata na Ramadan mai albarka na shekara ta 1442, yau 6 ga wannan wata na Ramadan, hijira ta 1442, wadda wannan rana ta yi daidai da 18 ga watan 4 shekara ta 2021 ta miladiya. A yau insha Allahu za mu tashi aya ta 11 a cikin Suratul Furqan, kuma kamar yadda muka saba za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto. Akwai takardu na tambayoyi da aka rubuto a nan, akwai kuma tambaya da ta zo ta Facebook, akwai kuma tambaya da ta zo ta email. Daidai gwargwado za a ɗauki tambaya ɗaiɗai insha Allah. Wannan tambayar ya ce, Malam, Allah ya ƙara maka imani da lafiya da arziki, Allah ya ji kan mahaifanka, amin. Hakika muna jin daɗin wannan karatun naka wallahi sosai malam, dan Allah muna neman addu'arka, Allah ya ba mu aiki kuma ya aurar da mu. Hakika mu ne ma'aikatan N-Power waɗanda suka gama, muna roƙon malam ya yi kira ga gwamnati ta dube mu. To, muna kira ga Allah Maɗaukakin Sarki ya dube ku kafin kowa, kuma Allah ya jibinci lamarinmu baki ɗaya. Allah ya kawo kyakkyawar mafita, Allah ya inganta tattalin arzikin wannan ƙasa yadda zai zamanto an samu damarmakin ayyukan yi. Allah ya yi mana halin tsanani da ake ciki a wannan ƙasa. Hakika akwai abubuwa da dama waɗanda suke gwamnati tana yi kuma ta yi akan samun ma matasa aiki. Muna fata waɗannan abubuwa za su ci gaba su ɗore, kuma ya zamanto kamar yadda aka ya kai ga mutane daban-daban, musamman wanda aka yi na N-Power ɗin nan, to kuma a ɗauka a ga yadda za a ɗora akan wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mafita. Dukkan gata daga Allah yake. Duk wanda Allah bai masa, duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai wadata shi ba, ba za ka samu mai wadata shi ba. La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'at. Babu mai bayarwa ga abin da ka hana, babu mai hanawa ga abin da ka bayar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, Allah ya bayar, amma wannan kuma ba zai hana ya zamanto a bi sabubba da Allah ya sanya ba, wanda ɗaya daga cikin sabubban shine kira da ake ma hukuma kan a kula da wannan al'amari, don abu ne wanda yake shafar a zaman lafiyar al'umma. Da samar da rashin aikin yi yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin kwanciyar hankali da rashin aminci a cikin al'umma. To sannan akwai wanda suka yi tambaya ta Facebook suka ce, assalamu alaikum malam, ya Allah ya ƙara lafiya. Malam, tambaya ta, yaya za a fitar da zakkar motocin haya? Wato wanda yake da motocin haya suna yi masa sufuri, ana kawo masa kuɗin haya, yaya za a yi da zakkarsa? To da motar haya da gidajen haya da injinan haya da a daidaita sahun haya da jirgin saman haya ma, in kana da jirgin sama kana bayarwa haya, babu zakka akan shi ainihin kadar. Zakka akan dukiyar da aka baka ce ta haya. Dukiyar da aka baka in ta kai nisabi, in shekara ta kewayo sai ka fita, daga lokacin da ta kai nisabi, to daga shekara ta kewayo sai ka fitar mata da zakka, in dai bata tawaya har ta yi kasa da nisabi ba. To amma ina ga waɗannan tambayar da suke shine kuɗin baya zama a hannunsu. Ko yaushe suka samu kuɗi sai su sake siyo wata motar, ko yaushe suka samu kuɗi sai su sake siyo wata motar. Saboda haka a koyaushe zai zamanto kuɗin da yake hannu, idan ba suna yin haka bane don gudun zakka, to wannan babu laifi Wannan hukuncin kamar yadda muka faɗa haka yake, ba za su fitar da zakka ba sai akan kuɗaɗen da suke sun shigo, sai su duba balance ɗinsu. Kuma a cikin irin wannan yadda zai zamanto kuɗi suna zuwa kuma ana fitar da su, to yawanci malamai fatawar da suke yi shine su sanya rana a cikin shekara. Idan suka sanya rana a cikin shekara, sai su duba balance ɗin account ɗinsu, inda suke aje kuɗin a account ɗinsu. In ma ba account ba ne, a hannu suke riƙewa, su dai duba balance ɗin kuɗi wanda suke da shi. To wannan balance ɗin, ko da sun ajiye wani kuɗi da suke so su sai mota, in dai ba su riga sun tura kuɗin wajen sayan mota ba, kuma ya zo ya dace da wannan ranar, to sai sun fitar mata da zakka. Sai su fitar da zakka akan balance ɗinsu na account ɗinsu. Wannan shine hanyar da tafi sauƙi, sai ya zamanto kuɗin da suka yi shekara an fitar musu da zakka, wanda ma ba su yi shekara ba an gaggauta fitar da zakkarsu. Wannan ita ce fatawar malamai a nan, yadda zai zamanto ba sai ka ɗauki nauyin cewa kowane kuɗi idan ya zo ba za ka yi ta bibiyarsa ka ga yaushe ne ya cika haulinsa, ya cika shekararsa, ka fitar masa da tasa zakkar. Wani kuɗin da ya shigo shi ma ka rinka tracking ɗinsa, kana bin sa har sai lokacin ya ka fitar masa da zakkar. Akwai mashakka a cikin wannan matuƙa. Saboda haka wannan shine fatawar da malamai suka yi, ba malami ɗaya ba, da yawa daga cikin malamanmu na Saudiya duk yawanci fatawarsu kenan. Kuma haka ɗin shine ya fi dacewa da sauƙi wajen aiwatar da wannan farilla. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan kuma shi kuma tambayarsa ya ce an yi tattaunawa ta ilimi kan za a yi tahiyatul masjid a wajen masallaci ranar Juma'a ko a'a, don Allah wanne ya fi ƙarfin hujja? Abin da ya fi ƙarfin hujja dangane da tahiyatul masjid a wajen masallaci wanda ya haɗa da haraba da kuma titina da suke kaiwa ya zuwa ga masallaci shine ba za a yi mata tahiyatul masjid ba. Ba za a yi tahiyatul masjid ba saboda ita tahiyatul masjid an ƙayyade ta da shiga masallaci ne. Idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yarka raka'atayn. Idan ɗayan ku ya shigo masallaci, kada ya zauna har sai yayi raka'a guda biyu. A hadisin Jabir, idza jaa ahadukumul jum'a wal imamu yakhutub fala yajlis hatta yusalli raka'atayn wal yatajawwaz fihima. Idan ɗayan ku ya zo masallaci alhali liman yana huduba, to kada ya zauna sai yayi raka'a biyu, sannan ya takaita su. Kaga duk abin ce masallaci, an ƙayyada abin da shiga masallaci, shi yasa aka ce mata tahiyatul masjid. To shi ku harabar, ita ku harabar masallaci da tituna da suke kaiwa ga masallaci, ko da sau ya sadu da su, ba sa ɗaukar hukuncin masallaci, domin wanda yake da janaba zai iya shiga ya zauna a wajen ba tare da ya saba ma Allah ba. Shi ko masallaci mai janaba ba zai shiga ya zauna a ciki ba, in yi haka ya saba ma Allah. Saboda haka wannan hukunci na tahiyatul masjid ya keɓanta da shiga cikin masallaci ne. Don haka ranar Juma'a idan mutum ya zo kafin a yi huɗuba, to zai iya yin nafila kamar yadda ake so a raya wannan lokaci da yin nafilfili, a matsayin cewar nafila ce da mutum yake yi wadda take ba kuma nafila ba ratiba ba, don ita sallar Juma'a ba ta da sunna ratiba kafinta, amma ana yin nafila mutlaka kamar yadda aka ruwaito ayyukan sahabbai irin su Aqil ibn Abi Talib da sauransu, da kuma ma athar ɗin da aka ruwaito na Az-Zuhri a cikin Al-Muwatta cewa sun kasance magabata idan suka zo masallaci ranar Juma'a suna ta yin nafila har sai Umar ya fito radiyallahu anhu, lokacin yana Amirul Mu'minin, to sai su kame su daina yin nafila yayin da liman ya fito ya hau kan mimbari. To don haka idan mutum yana sallah a waje, idan mutum ya zo ya zauna a wajen masallaci, zai iya yin nafila, amma ba a matsayin tahiyatul masjid take ba, matsayin nafila ce mutlaka. Amma yayin da zai zo liman ya riga ya fara huɗuba, to ba zai yi nafila ba, sai ya zauna kawai. Saboda lokacin da liman yake huɗuba ba a yin wani aiki in ba sauraron huɗuba ba, illa tahiyatul masjid, ita ma saboda umarni da ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka ambata a hadisin Jabir wanda yake a cikin Sahih Muslim. Saboda haka wannan shine abu wanda yake mafi inganci ta fuskar dalili. Ta fuskar dalili wannan shine mafi inganci, wallahu ta'ala a'lam. To sai kuma wannan ya ce, malam, dan Allah a ja hankalin ɗalibai masu karatu wajen ta'ammali da Ƙur'ani kamar ba ɗalibai ba, don wasu idan sun zo wajen majalisi sai su miƙe kafa kuma su sa Alƙur'ani akan A singalalinsu, wato akan ƙaurinsu kenan. Wannan yana baya daga cikin girmama Alkur'ani, baya daga cikin girmama Alkur'ani mutum ya riƙe Alkur'ani ya ɗora shi akan cinyarsa ko kuma ya riƙe shi da hannunsa. Alkur'ani zancen Allah ne, babu kamarsa. Kuma idan mutum ya tozarta Alkur'ani, idan da gangan ne, wannan zai iya fitar da shi daga musulunci. Saboda haka a kiyayi yin abin da yake zai zamanto wulakantawa ne da rashin girmamawa ga Alkur'ani, littafin Allah. Bai kamata a ɗauki Alkur'ani kamar yadda ake ɗaukan sauran littattafai ba. Bai kamata a ɗauke shi kamar yadda ake ɗaukan jarida da sauransu ba. Sannan akan maganar Allah da ya ce kar mu kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muke kiran kawukanmu, kamar Muhammad, to malam Allah ya kira shi da Muhammad, Muhammadun Rasulullah, ya maganar take? Ƙarin bayani. A baka, ina jin bai fahimci maganar ba. Ai Allah maɗaukakin sarki cewa ne bai ce ya Muhammad ba, abinda na ce kenan. Amma ya kira shi Muhammadun Rasulullah, ya ce Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul walladina amanu. Da kuma Allah madaukakin sarki a suratu Muhammad ya ce wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Kuma ya ce mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Duk kaga wannan ambatansa ake da suna, amma ba kiransa ake ba, ba a ce ya Muhammad ba, kamar yadda aka ce ya Ibrahimu, ya Adam, ya Nuhu, ya Hudu, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi. Shi ba a ce masa ya Muhammad ba, Allah bai kira shi haka ba. Sai dai ya ce ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin, ya ayyuhal muddaththir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Amma bai ce ya Muhammad ba. Wannan yana ɗaya daga cikin fuskokin da Alqadi Iyad ya nuna na fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yanda Allah ya bayyana yanda shi akan kansa ya girmama shi, ya masa, yake yin, wato yake yi masa abinda shi ne ya bashi wannan matsayin da ya dace da shi, wajen kiransa yake nuna masa karramawa da darajtawa da martabawa. To ya in har Allah maɗaukakin sarki haka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu kuma ina ga mu, ta ya za a yi mu ce ya Muhammad? Amma wai wannan ba ana nufin mai suna Muhammad ba a ce masa kayi Muhammad zo, a'a, ba shi bane. Ai ba ai albarkar sunan ya samu. Amma shi dai salawatullahi wa salamuhu alai, Allah ya hana ka ce yayin da yake da rai ka kira shi ka ce ya Muhammad ko ya Ahmad, ko ya hatta ma da alkunyarsa ka ce ya Abul Qasim. A'a, sai dai ka ce ya ayyuhar, ya Rasulallah, ya Nabi Allah. Haka shine ma'anar wannan aya. Don haka babu, in ka fahimci bayanin, babu cin karo da abin da na faɗa. Sannan wani ya ce Allah ya ƙara wa malam ilimi da nisan kwana mai albarka. Malam, NEPA ne suka zo unguwarmu suka saka mana mita ta kati, kuma kuɗin ya ƙare. Mun je siya, sun ce ba su yi programming ɗinta ba. Malam, idan muka haɗa ta direct mun yi laifi? A sha ruwa lafiya. A kun yi laifi. Muka haɗa direct kun yi laifi, don sayarwa suke yi, dukiya ce. Bai kama Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kada ku ci dukiya, ku wanda suka imani, kada ku ci dukiyarku ba da haƙƙi ba, ta hanyar, wato ba da haƙƙi ba. Ita wannan wutar sayarwa ake yi. To in ka sa direct, ka ce zaka ɗauka baka biya ba kenan. Saboda haka ka ci kuɗin sata kenan. Ka yi sata, ka yi ƙwace, ka yi zamba cikin aminci, tunda da zamba ce, inda ba sani ba. Saboda ka yi zamba cikin aminci. Aklul mali bil batil ne, a guji wannan gaskiya. Muna ganin kamar dukiyar al'umma ce, ba dukiyar al'umma ba ce. Kamfaninnukan nan na KEDCO da suke saya, bal wato an ma yi tsarin daga Central Bank ake zabtare musu kawai daga wata yayi, kawai abinda za su biya transmission company wanda suke kawo wutar, Daga Central Bank ake yankewa daga cikin kuɗin KEDCO ake ba su. Saboda haka in an sha wutar, ko an biya ko ba a biya ba, wutar da aka ba su sai sun biya. To ta ya za a yi su sun biya, kai kuma ka ƙi biyan su, kuma sun baka? Wannan rashin adalci ne, bai dace da shari'ar Allah ba. Saboda haka wannan abin da kuka sai dai ku ɗauki dukkan matakai kan ku tilasta musu, ku matsa musu kan su zo su haɗa muku wutar ku, zo su haɗa muku mitar ku, saboda wannan sha'anin ruwa wuta ya zamanto abu na larura. Kuma wani yana ɗaya daga cikin gaskiya aibin da ake da shi na su waɗannan kamfaninnika. Babu wato wajen da ake kai mutane za su kai kokensu, babu consumer protection yadda ya kamata. Yanzu kaga kamar bankuna, ai akwai consumer protection. In mutane suka kai kuka, suka kai kokensu babban banki, ana ɗaukan matakai. Kwanaki akwai bankin da aka caje shi tara saboda koke-koke da aka rinka kaiwa a kansa, tara ta biliyoyi, ba miliyoyi ba, biliyoyi aka ci shi tara. Kuma da yake bankunan sun san akwai wannan, akwai sa wannan idan, ba sa sake. To kamata yayi su ma kamfaninnikan da suke ba da wannan wutan ya zamanto kan cewa hukumar ba da wuta, Ministry of Power, sun buɗe waje wanda za a rinka kai koke. Amma ba zai yiwu ba a ɗauko mutane daga hannun hukumar wuta ta gwamnati a danƙa su a hukuma mai zaman kanta, kuma a ce ba wanda zai sa ido ya tsaya ya regulating ɗinsu. Akwai ita kanta, akwai shi kansa kamfanin Electricity Regulatory Commission. Wannan duk haƙƙinsu ne, su ya kamata a ce suna da ofisoshi da za a rinka kai koke irin wannan don kuma su ɗauki mataki. A wannan kuma wani tariffs, wannan kuma abu ne na kasuwanci, abu ne na kasuwanci wanda yake hukuma ya kamata a kai kuka akan wannan. Amma dan sun sa maka da tsada, ai gara dai, gara nasu bisa kai ta sayan janareta, bisa kai ta sayan diesel, kai ta sayan fetur kullum, gara nasu ɗin. Duk da yake wannan abu ne kuma wanda yake hukuma dole ne ta duba, saboda yanda tsananin yake ga masu ƙananan sana'o'i, wanda in babu wutan nan, ko kuma in aka tsotse jininsu wajen biyan kuɗin harajin, dukkan da wuya ka ga sun samu fita ko sun samu riba akan sana'ar da suke yi. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana arziki da wadata. Amin. To, bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا.
Na'am. Allah ya ce, bal kadzabu bis sa'a. Bal, wato bari wannan zancen nasu da suke cewa mali hadhar rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Bari ƙyale su da wannan zancen. Kadzabu bis sa'a, sun ƙaryata da tashin alkiyama. Wa a'tadna liman kadzaba bis sa'ati sa'ira. Kuma mun yi tanadin wutar sa'ir ga duk wanda ya ƙaryata da tashin alkiyama. Wato ba su kafirai da suke faɗan wannan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga ma abin da yake shi ma daga cikin jinsin kafircinsu shine ƙaryatawarsu da tashin alkiyama. Sun ƙaryata da tashin alkiyama. To wanda duk ya ƙaryata da tashin alkiyama, maganinsa wato a yi masa narko. To shine kuma Allah ya yi wannan narko, shine ban tsoro.
Ya Allah ya ce mun tanadan ma duk wanda ya karyata da tashin alkiyama, mun tanadan masa wutar sa'ir. Ɗaya daga cikin sifofin wutar jahannama ne. As-sa'ir ita ce wuta wadda take ruruwa mai harshe, wadda take haɓaka, take ruruwa, take zabalbala. Ita ce wadda take zabalbala mai harshe. To an ce wannan as-sa'ir, waɗansu daga cikin magabata sun fassara shi da cewa wato wani kwari ne a cikin wutar jahannama wanda wato take ruruwa, take zabalbala, take ruruwa da harshenta. To Allah ya ce ya tanadar da wannan wuta ta sa'ir ga wanda suka karyata da tashin alkiyama. As-sa'a an ambace ta da as-sa'a da nufin wato lokaci wanda yake iyakantacce, shine wato sa'ad da Allah Maɗaukakin sarki zai kawo wannan rayuwar duniyar ta ƙare, kuma kowa da kowa da ke ban ƙasa ya ƙare, dukkan halittu su ƙare, ya zamanto babu wanda yake wanzajje rayayye sai alhayyul qayyum, Allah jalla wa'ala, alwahidul qahhar. To wannan sa'a ce wadda take Allah Maɗaukakin sarki yake cewa akadu ukhfiha, na kusa na rufe iliminta, wato ma'ana ya rufe iliminta hatta ga kansa saboda rintsinta a cikin ilimin gaibu. A dukkan halitta suna tsorata da sha'aninta illa mutane da aljanu. Shi sa Allah ce thaqulat fis samawati wal ard, ta yi nauyi a sammai da ƙasa al'amarinta. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, duk ranar Juma'a dukkan wata dabba sai ta kasa kunne tana sauraro ta ji za a hura ƙaho a tashin alkiyama, don ranar Juma'a za a yi. Saboda haka kullum a cikin dukkan Allah ya sa musu a cikin asalin halittarsu suna razani, suna kasa kunne su ji ko a wannan Juma'ar za a yi tashin alkiyama. Sai mu mutane da aljanu mu ne marafkana ga falallu, mun ruɗu da rayuwar duniya. Bal aka samu kafirai ma suna karyatawa da ita. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a, kafirai suka ce sa'ar alkiyama ba za ta zo mana ba. To me Allah ya musu raddi a can? Sai ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib, na rantse da Ubangiji na, wallahi sai ta zo muku, masanin gaibu. Wato a tabbatar da hakikar. A nan kuma da suka yi inkarin, sai Allah ya ce sai ya musu narko, wa a'tadna liman kadzaba bis sa'ati sa'ira, mun tanadar da wutar sa'ir ga wanda ya karyata da sa'ar alkiyama. Saboda tasirin wannan shine mutum a cikin asalin halittarsa yana tsorata, yana razana daga gaskiyar da ake gaya masa da ban tsoron da ake masa akan abin da zai zo ya same shi a gabansa. Domin hanyoyin da ake shiga cikin zuciyar da gaskiya take shiga cikin zuciyar ɗan adam suna da yawa. Wani lokaci ta tunanin ƙwaƙwalwa ne, wani lokaci ta kuma wato ta zuciyarsa ne, abin da zuciyarsa take ji da shi, take a tsorata ko take razana ko take so ko take farin ciki ko take bakin ciki da shi. Wato ya zamanto ana mukhatabar zuciya ne, ana zance da zuciya. Wani lokaci kuma asalin halittarsa ake zance da ita, shine fitra. To duk hanyoyi ne, asalib ne na Alkur'ani. Kaga wani lokaci sai ya rantse, ya ce ga gaya musu na rantse da Ubangiji na za ta zo. To a gaya maka wannan a ƙwarƙwashi zuciyarka. To ga akwai lokacin da wannan maganar idan ka ji an faɗe ta sai ka ji kamar zuciyarka za ta kece, kuma wannan shine sanadiyar da mutum zai yi imani. Kamar Hakim ibn Hizam ne, ya ce lokacin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alkur'ani, da ya ji Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun, sun an halicce su ne ba daga wani abu ba, ko su ne suka yi halitta. Wannan gaskiyar da ya ji da ta faɗa sai ya ji zuciyarsa kamar za ta tsage. Farkon shigar imani cikin zuciyarsa kenan. To wani lokaci kwarjinin wannan rantsuwar daga Allah ko kuma ban tsoron da Allah ya yi da narko da ya yi shine zai sa wato sai razani ya shiga cikin zuciyar wanda yake da rabo, wannan sai ya zamanto sanadiyar jawuwarsa zuwa ga imani. To nan haka Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce ya yi wannan narko cewar Allah ya tanadi wutar sa'ir ga waɗanda suka ƙaryata da tashin alkiyama. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin, ita wannan wuta ta sa'ira idan ta gansu daga waje mai nisa, sami'u laha taghayyudan wa zafira, sai su ji wato tafarfasar Fushi gare ta, wato tana tafarfasa don fushi, su ji wato sautin tafarfasar tata, wa zafira, da gurnaninta. Azzafir shine farkon gurnanin jaki yayin da zai fara wannan kukan nasa. To haka za su ji kukan wutar jahannama daga nesa. An ce daga nesa domin a nuna cewar wato tafiyar da za a yi da kafirai kafin su shiga cikin wutar jahannama shi kansa wata azaba ce. Daga nesa an koro su, ana jan su, mala'iku suna kora su, korawa wadda take da tsanani da ingizawa. Wannan kansa korawar azaba ne. Kuma suna cikin tafiyar tun daga nesa za su rinka jin gurnanin wutar jahannama, za su rinka jin tafarfasa fushinta, fushin da take yi cewa ga waɗanda suka kafirce ma Allah, ga waɗanda suka ƙi yadda da Allah, ga waɗanda suke musun samuwar Allah, ga waɗanda suke musun tashin alkiyama. To tana wannan fushin, saboda fushin har tafarfasa take yi. To a cikin wannan hali haka za su zo a jefa su cikin wutar jahannama. Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka jefa su a cikinta a bugire wanda yake wato dayyiqan, wato kuntatacce, wato wuri ne wanda yake mai kuntata, muqarranina, ana masu gwama su da juna a daure, da au hunalika thubura. To anan sai su rinka kiran asara, suka rinka kiran halaka. As-subur shine halaka da asara. Me ma'anar wato kiran halaka? Suna cewa ya halakar mu, ya asara, yau ki zo, ran yau ne ranar zuwanki. Wato in akwai wata asara da halaka, yau ne asara da halaka ta shafe mu. Wannan kukan da suke da kiran da suke yi, suna tsammanin shine zai sauƙaƙa musu azaba. Allah ta'ala ya ce la tad'ul yawma thuburan wahida, a wannan rana kada ku kirawo halaka guda ɗaya, wad'u thuburan kathira, ku kira halaka mai yawa, saboda duk kiran da kuka yi na halaka wannan ba zai muku maganin komai ba. Wato wannan suranta yadda shiga wutar jahannama zai kasance ne bayan jin gurnaninta da tafarfasar fushinta daga nesa. To sannan kuma idan aka zo wurga su za a yi a ciki. Saɓanin 'yan aljanna wanda za a shigar da su da karama, za a shigar da su, za a tafo da su, wa nahshurul yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda, yayin da muke tayar da wato masu tsoron Allah ila ar-rahmani, zuwa ga sarki ar-rahman, wafda, a matsayin wato baki na girmamawa. Wato kamar yadda ake tare idan baki sun zo na girmamawa. Kun san yadda al'adar sarauta take a ƙasar Hausa, idan wani sarki ya zo zai ziyarci wani sarki, sai a je can wajen gari a yi tare da manya-manyan hakimai, ko shi kansa sarkin da kansa ya je ya taru wannan sarkin. Sannan bayan an gaishe shi, sannan a wuce gaba, shi kuma ya biyo baya. To muttaquna, masu tsoron Allah, in za su shiga aljanna, haka za a tafi da su kamar wato tawaga wadda take ta girmamawa. To su ko waɗannan kafirai, bayan an ingiza su, idan suka zo shiga wutar jahannama, wato jefa su za a yi a ciki. Kuma idan aka jefa su a ciki, wato za su shiga waje ne dayyiƙan, takurarre, kamar yadda Allah ta'ala ya ce innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada. Ita wuta wato ana rufe ta a gare su ne, wato an rufe, ba ta da baki, an rufe farkonta, an rufe ta, kamar yadda kaga pipe a fi amadin mumaddada, a cikin wato al'amudai wanda aka miƙe su, kamar yadda kaga pipe, haka za a sa su. Wanda daga cikin attabi'in ya ce wato kamar yadda ake cusa ƙusa a cikin bango, haka za a tura su cikin wutar jahannama ɗin a matse, haka za su shiga a matse, babu zancen watayawa. Kuma a matsadin haka muƙarranina, an haɗa su tare da jinsi tare. Idan mazinata ne, sai a haɗa su tare da wanda suke zinar da su. Idan masu bautar Fir'auna ne, sai a haɗa su tare da mabiyan Fir'auna. Idan masu bin celebrities ne a cikin kafirci, haka za a haɗa su da celebrities a cikin kafirci. Sannan kuma tare da shi shaiɗanun nasu da ya zamanto shine wanda yake a tare da su, haka za a haɗa su. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa bi'sal qarin, ya farkon aya take a cikin Suratu Zukhruf?
A lokacin da za a hatta idza ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fa bi'sal qarin. Har sai idan sun zo mana, in ji Allah, a cikin wuta, sai su ce ina ma dai a ce tsakanina da kai nisan da ke tsakanin mahudan rana ne guda biyu, wato mahudanta ta ƙarshen kudu da mahudanta ta ƙarshen arewa, a ce wato nisan ya isa tsakaninmu, alhali ku tare suke. Ya ce fa bi'sal qarin, tir da wannan abokin haɗi wanda aka haɗa mu suka ake haɗa su tare. Wato haka za a haɗa kafirai da waɗanda suka yi zalunci tare da su a nan duniya, tare da kuma shaiɗanin nasu. Shi yasa Allah ya ce walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Wannan rana ba zai amfane ku ba cewa ku kun kasance kun yi tarayya a cikin azaba. Wai a ce mutuwar yawa kaka, wannan ba za ta yi amfani ba, don kowa gani yake tasa azabar ta ishe shi. To a cikin wannan Allah ya ce haka za su da'au hunalika thubura, sai su rinka kiran halaka da asara. Ya halaka ki zo, yau ga halaka ta zo, yau ga asara ta zo. To Allah ya ce mala'iku za su ce musu la tad'ul yawma thuburan wahida, kada ku kira halaka ɗaya, ku kira halaka mai yawa. Saboda wannan ishara ne ga cewar halakar su ba za ta ƙare ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Mutuwa tana zo musu daga ko ina, amma ba mai mutuwa ba ne. Duk azabar ta isa ta sanya masa ya mutu, amma ko ba zai mutu ba, saboda launi ne na azaba iri-iri. Saboda haka Allah ya ce kada ma ku kira ɗaya, ku kira da yawa, domin wato ma'ana ba za ta amfane ku ba. Wato babu tashin hankali, babban arzikin ɗan adam fa a rayuwar duniya cewa in yi haƙuri komai tsanani mai wucewa ne. Saboda haka ake son haƙuri. To ita ta ranar lahira haƙuri ba zai mata amfani ba. Allah ta'ala ya ce islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Ku shiga ku ƙonu cikin wutar jahannama, ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, duk ɗaya ne a gare ku. Babu tashin hankalin da ya fi wannan, cewa haƙuri ma ba zai yi amfani ba. To saboda haka ina mutum zai sa kansa, abin da yake gaban wanda ya kafirce ma Allah kenan. To sai Allah ya ce qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Ce ne shin wannan abin da aka faɗa na wutar jahannama da halin da waɗanda suke cikinta za su shiga shine alheri ko ku aljannar dawwama allati wu'ida almuttaqun, wadda aka alkawarta ta ga masu tsoron Allah? Nan an ce khair, asalin ma'anar khair shine mafi alheri. To in aka ce mafi alheri, wato alherin ya tabbata a ɓangarorin guda biyu, sai dai na ɗayan ya fi na ɗayan yawa. To tsakanin wuta da aljanna kuwa ai babu zancen akwai alheri a wuta. Saboda haka ma'anar azalika khairun, wato shin akwai sifar wannan wutar ita ce alheri ko ko wutar jahannama ko ko aljannar dawwama ita ce alheri? Wutar jahannama ko kaɗan ba alheri ba ce, babu alheri a cikinta komai ƙanƙantarsa. Wato bata sifantu da sifar alheri ba, ballantana a ce alherinta bai kai alherin aljanna ba. Babu alheri ko nasisin kwabo a cikin wutar jahannama. To shi yasa ma'ana wannan wato aljannar dawwama ita ce alheri, allati wu'ida almuttaqun, wadda aka alkawarta ta ga masu tsoron Allah. Kanat lahum jaza'an wa masira, ita wannan aljannar ta kasance wato sakamako a gare su, wa masiran da kuma makoma, ita ce makomarsu. Wato ta kasance tun a Lauhul Mahfuz Allah ya rubuta cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, wato aljanna ita ce tasa. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, ga duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa akwai aljannatu guda biyu, jinsi guda biyu na aljannatu, wanda wato launi ne, nau'i na aljanna. Nan Allah ya kira ta da jannatul khuld, aljannar dawwama. Al-khuld shine wato abin da baya karewa, wato za su zamanto a cikin wannan aljannar babu zancen mutuwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi hukunci yan wuta suka shiga wuta, yan aljanna suka shiga aljanna, sai mala'ika ya kira ya ce ya ahlal janna khuludun la maut, ya ahlan nar khuludun la maut. Ya ku yan aljanna dawwama ce babu mutuwa, ya ku yan wuta dawwama ce babu mutuwa. To aljannar da aka yi ma almuttaquna alkawari, wato ita ce aljannar dawwama, ma'ana ba za su taɓa jin tsoron kan cewa, ba za su taɓa wato tunanin cewar Za su gushe, arzikin da suke ciki zai zo ƙarshe ba. Saɓanin jin daɗin duniya, din jin daɗin duniya in kai tunanin ajali, in kai tunanin mutuwa, to sai ka ji baƙin ciki, wani sabon baƙin ciki ya zo maka. Din jin daɗin duniya in kai tunanin gushewarsa, kamar mulki, in kai tunanin gushewar mulkin, ko kuma lokacin karɓa da karɓa ya kusan ƙarewa, 2023 ta kusan zuwa, to sai tashin hankali ya zo. Wannan ɗabi'ar haka arzikin duniya yake. To shi ita kuwa aljannar dawwama ce, babu zancen tunanin cewar wato akwai gushewa ga waɗanda suka shiga ciki. To kuma wannan muƙarana ne Allah ya yi tsakanin azabar jahannama da kuma ni'imar da ke cikin aljanna. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wato ni'imomin aljanna a cikin Suratu Safat, tun inda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, inda ya faɗi sakamakon aljanna, ya ce: "Illa ibadallahi al-mukhlasin, ula'ika lahum rizqun ma'lum, fawakihu wa hum mukramun fi jannatin na'im." Inda har a ƙarshe bayan ya faɗi sifarta ya ce: "Afama nahnu bimayyitin illa mautatuna al-ula wa ma nahnu bimu'azzabin, inna hadha lahuwa al-fawzul azim, limithli hadha falyamal al-amilun." Sai Allah ya ce: "Adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum?" To yanzu wannan shine yafi kyau a wato karɓar baƙo ko kuwa bishiyar zaqqum? Inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin, innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim, tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin, fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun, thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim, innahum alfaw aba'ahum dhalin fahum ala atharihim yuhra'un. Kaga Allah ya sifanta, yace kamar nan din ne, "Adhalika khairun am jannatul khuld allati wu'ida al-muttaqun." A can kuma sai Allah ya ce, "Adhalika khairun am shajaratu zaqqum?" Bayan an soma faɗan aljannan sai aka ce, to wannan shine yafi alheri ko kuwa bishiyar zaqqum, wadda Allah madaukakin sarki ya sanya ta fitina ga azzalumai waɗanda suke 'yan wuta, wato hudarta ka annahu ru'usu shayatin, kamar kawukan shaidanu ne. Wato in aka ce kan shaidan, ka san wani abu ne mummuna, ba wanda ya taba ganin kan shaidan, amma kawai a ce maka kan shaidan, ka san wani abu ne mummuna. Wannan ya daga cikin tashbihin Alqur'ani, uslubin Alqur'ani na abin da baka gani ba, amma a ce kamar sa, saboda an san a zuciyarka abin da zaka suranta na kan shaidan wato wani mummunan abu ne. Shi yasa da za a ce mutum ya zana shaidan, a ce maka ka ɗauki alƙalami ko fensir ka yi zane, ka zana kan shaidan, kowa za ka ga irin mummunan abin da zai zana. To ita wannan hudar wannan bishiyar haka take, tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun. Daga ita za su ci su cika cikunan su. Thumma inna lahum 'alaiha la shauban min hamim. Sannan akwai kwararar ruwan zafi, tafasasshen ruwa a gare su, shine za su sha domin su kora wato wannan mummunan abincin da suka ci, wal iyadu billah. To a can da sai aka bayyana ni'imar aljanna, sannan aka zo aka kamanta da cewa daidai take da azabar wuta. Nan kuma da aka bayyana azabar wuta, sai aka ce daidai wannan shine yafi alheri ko ku aljannar dawwama. A ciki an yi ishara da cewa ita aljannar dawwama ɗin nan wato ga masu tsoron Allah aka tanade ta, ba ga masu tsoron Allah. Kun ga yanda zai nuna cewar kowa zai iya zamantowa ɗan aljanna inda ya ji tsoron Allah. Ba a ce ga Larabawa ba, ko ga farar fata, ko ga Hausawa, ko ga baƙar fata, ko ga mazaje, ko ga mataye, ko wata sifa wadda yake baka da ikon ka canza, sai aka faɗe ta da abin da kake da ikon kai tsuwurwuri ka samu, shine tsoron Allah. Tsoron Allah. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulallah, menene yafi komai shigar da mutane aljanna?" Yace, "Taqwallah wa husnul khuluq." Tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Ba abin da yafi komai yawan shigar da mutane aljanna irin tsoron Allah da kuma kyakkyawar ɗabi'a. To gashi muna cikin watan tsoron Allah. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Gashi muna fagen neman zamantowa masu tsoron Allah, wanda ga irin sakamakon da ake. Dan haka kada mu sake, kada mu sake, mu koyi wannan darasi, wannan makaranta da ake mana horo a cikinta.
Mu karɓi wannan horon, mu goge ɗabi'armu. Tsoron so ake mu zamanto almuttaqun a cikin wannan wata. Idan ba mu zamanto almuttaqun a cikin wannan watan ba, yaushe za mu zama? To ga irin abin da Allah ya tanadar mu almuttaqun, ya ce kanat, ta kasance, wato tun fil azal Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz cewa ita wannan aljannan ita ce jaza'an, sakamako, sakamako ga waɗanda suka yi tsoron Allah. Shine sakayya ga wanda ya yi tsoron Allah. Kana son jin daɗin saɓon Allah, amma ka ce inni akhafullah, ina jin tsoron Allah. Kana son ka ji daɗin abin da masu jin daɗin sharholiya suke yi, ka danne wannan, ka ce na aljanna ya fi. To wanda ya wannan shine Allah zai tanadar masa aljanna ta zamanto sakamakonsa. Domin duk wanda ya yi irin wannan, ya yaƙi da zuciyarsa, to yana da sakayya, yana da sakamako, kuma Allah zai bashi sakamakon tun a nan duniya. Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi ya rinka rayuwa, rayuwar tsarki, don babu rayuwa mai tsarki irin rayuwar mai tsoron Allah. Baya cuta, baya zalunci, baya ha'inci, baya fitsara, baya shegantaka. Duk wani abu wanda ka sani mummuna, mai tsoron Allah ba a kansa yake ba. Duk wani abu wanda ka sani kyakkyawa, ƙoƙarin da yake kenan. Saboda haka ya daɗaɗa a nan duniya, ya faranta ma kansa, ya faranta ma bayin Allah, kuma ya faranta ma mahaliccinsa tun a nan duniya. Sannan kuma don haka ya cancanci wannan sakamako da Allah yake kirari da shi, ya ce qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati u'ida almuttaqun. Sannan ya ce lahum fiha ma yasha'un, a cikinta suna da dukkan abin da suke so, abin da duk suke so a cikinta ya tabbata a gare su. Ai kowa daidai da gwargwadon martabarsa. Wannan dalili ne akan cewar samun dukkan abu muradin mutum, ya samu dukkan muradinsa ba zai yiwu ba a nan duniya, sai a aljanna. Wallahi duk mulkinka, duk dukiyarka, a ce duk abin da kake so zaka samu, ba dai a nan duniya ba, ba dai a nan duniya ba. Ka tsaya ka suranta wanda ya fi kowa mulki a nan duniya, ka gani ya samu duk abin da yake so. Ka karanta sirarsa, ka karanta labarinsa, ya samu duk abin da yake so, ya rayu babu tawaye a kansa. Akwai abin da zai gaya maka cewa akwai ranar, babu wata rana wanda yake ya kasa bacci saboda wani abu ya dame shi, ya rasa abin da yake so, ya rasa abin da yake masa daɗi. Ka duba duk wanda ya fi kowa dukiya, ka gani ya samu duk abin da yake so? Babu. Shi yasa sai Allah ya sifanta aljanna da wannan, lahum fiha ma yasha'un, dukkan abin da suke so ya tabbata a gare su. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Nahal, jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anharu lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu al-muttaqin. Aljannar dawwama wadda ƙarƙashin ta ƙoramu suke gudana, suna da dukkan abin da suke so a cikinta. Haka nan Allah yake sakamako ga masu tsoron Allah. To nan ma kaga haka ya ce lahum fiha ma yasha'un. Saboda haka na farko dai kasancewar a nan duniyar idan kana son duk abin da kake so ka ce zaka samu, wannan mustahili ne, babu wanda zai yi wannan sai wawa. Ka duba ka ga kan cewa babu wanda ya samu, kai kuma ka rinka mafarkin zaka samu. Ai kaga wannan ita ce wauta, ita ce wauta. Abin da kasancewa babu wanda ya samu, kai kuma ka rinka tsammanin zaka samu, to wannan wauta ce. Inda kadai ake samun wannan sai a cikin aljanna. Gashi da nassin abin da Allah ya faɗa, khalidin, suna masu dawwama a cikinta, wato ba za a gusar da su ba. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, wannan ya kasance alkawari abin tambaya akan Ubangijinka. Ma'ana za a tambayi Allah wannan alkawarin. Ya rubuta ma kansa ne, ya ce a tambaye shi din ne, ya yarda, amma ai la yus'alu amma yaf'alu, ba a tambayarsa abin da yayi, amma ya sanya ma kansa cewa ku tambaye ni, ku tambaye ni. Gashi a cikin Alkur'ani, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, Allah ka ba mu abin da ka alkawarta mana akan harsunan manzanninka. Ba tambayarsa muka yi ba akan abin da ya ce, to ai shine kana wa'adan mas'ula, alkawari ne abin a tambaye shi. To gashi a nan duniya suwaye suke masa wannan tambayar? Almuttaquna, masu tsoron Allah, muminai wanda suka ji tsoron su shirka da Allah. Haka zalika mala'iku ma suna tambayar musu Allah wannan. Ina cewa rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Allah Ka ba su aljannatai waɗanda kai musu alkawari da su da waɗanda suka yi ayyukan kirki na matayensu da 'ya'yayensu, wa man salaha min, na iyayensu da matayensu da 'ya'yayensu. Ka gani, ba wai kawai su su kaɗai ba, don jin daɗin ya zamanto kuma kan cewar wato waɗanda ake tare da su da iyaye da 'ya'ya da mataye duk ana tare. Kamar Abu Darda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce matarsa Ummu Darda, ya ce a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matar mutum a nan duniya in Allah ya bata aljanna da ita da mijinta, to tana ga mijinta na ƙarshe, tana ga mijinta na ƙarshe. Sai ce ni ko ina, sai ta ce ni ko ina so na zamanto matarka a aljanna. Ya ce to kada ki aure bayana. Saboda haka gata kuma da sauran ƙuruciyarta, gata ana magana kyanta. Amirul Mu'minin Sayyidina Muawiya sai ya zo ya nemi aurenta, ya ce yana son ya aure ta. Sai ta ce a'a, ta yi ma Abu Darda alkawari cewa in Allah ya bata aljanna ta zamanto tana tare da shi a aljanna, saboda haka ba za ta aure shi ba. Amirul Mu'minin, sarki fa, ya zo ya ce yana son ta. Ta ce a'a, ta yi ma Abu Darda alkawari. Sai Sayyidina Muawiya ya tura mata, ya ce to tunda akwai sauran ƙuruciya ki lizimci azumi, wato ki ta azumi. Kaga kamar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, shi yasa aka ce kada ba za su yi aure ba bayan sa. Kaga Sayyidatuna Aisha tana shekara 18 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, kuma bayan sa sai da ta yi ninkin wannan, sai da ta a shekara ta 58 bayan hijira ta, sai da ta ƙara shekara 48 akan shekara 18 fiye da zaman da ta yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma haka ta zauna zaman haƙuri, zaman jiran saduwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce ma matan nasa, ya ce ula kunna lihaqan bi atwalu kunna yada, farkon wadda za ta sadu da ni, wato ta zo ta haɗe tare da shi tun a aljanna ana tare, ya ce wadda ta fi ku tsawon hannu. Sai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tashi suna gwada tsawon hannunsu, sai aka samu Sauda ita ce hannunta ya fi kowace tsawo. To wannan fa kun san mu in nan ne an ce farkon wanda za ta mutu kenan, sai hankali ya tashi ko ina su wanda take gani ita ce farko, ita ce tafi kowa murna, domin mutuwar haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Sai aka samu bayansa Zainab Ummul Masakin ita ce ta fara rasuwa saboda kasancewarta mai yawan sadaka. Saboda haka yana nufin mai tsawo, wadda tafi tsawon hannu wajen miƙawa, wajen bayarwa don taimaka ma bayan Allah, shi yake nufi. To ka gani waɗan aljanna ni'imarta shine za ta tara hatta duk waɗanda suka yi, amma aka ce wa man salaha, wanda ya aikin kirki, wa man salaha, wanda ya aikin kirki. Shi yasa ake so a rinka roƙa ma iyalai da 'ya'ya al-islah, Allahumma aslih ahli wa dhurriyyati. Kuma kamar yanda Allah ta'ala ya koya mana, wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ka kyautata min zurriyata, wato zamanto salihai, su zamanto na kirki, sai ku zamanto tare da su a cikin aljanna. To wannan shine a wa'adan mas'ula din, alkawari abin tambaya. Na'am.
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء، فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون.
فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Allah ya ce wa yawma yahshuruhum, ka tuna ya Rasulallah, ka ambata, ka tuna ranar da yake tayar da su, zai tayar da su, su ne kafirai, wa ma ya'buduna min dunillah, da abin da suke bauta ma ba Allah ba. Fa yaqulu, sai ya ce Allah jalla wa ala, a antum adlaltum ibadi haula, shin ku ne kuka batar da bayina waɗannan? Wato Allah ya ce masu waɗanda aka bauta ma ba Allah ba, daga mala'iku da salihan mutane da kuma ma gumaka waɗanda suke marasa rai. Shi yasa ma aka dan an haɗa su ga baki ɗaya, kuma da yake gumakan sun fi yawa sai aka rinjayar da su, sai ya ce zai ce da abin da suke bauta ma ba Allah ba, ba da waɗanda suke bauta ma ba Allah ba, da abin da suke bauta ma ba Allah ba. Sai ya ce ku ne kuka batar da bayina waɗannan, am hum dhallus sabil, ko ko su ne suka ɓace hanya, wato su ne suka ɓace hanya ba tare da wato a kimsawarku ba da ɗora su akan bautar ku ba Allah ba. Qalu subhanak, sai su waɗanda aka bauta ma ba Allah ba su ce subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka. Sun zo gaban Allah, hatta wanda ba su da rai sun san Allah, sun zo gaban Allah su ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, wato muna tsarkake ka ga barin abin da bai dace da kai ba, a sanya maka kini da kishiya. Su yi mamaki kan cewa yaya za a yi ma a danganta bata a gare su, a ce su ne suka batar bayan su ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana. Suka ce ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya, ai baya kasancewa ya kamata ya cancanta a gare mu mu riƙi waɗansu wani majibinci, waɗansu majibinta ba kai ba, wato ya zamanto su ne za mu dangantu zuwa gare su har mu ce su ne waliyanmu ba kai ba ya Allah. Walakin matta'tahum, sai dai Allah ka rayar da su, wa aba'ahum, da iyayensu, wato ka ba su jin daɗin rayuwa da su da iyayensu, hatta nasu dhikr, har sai da suka manta da ambato, wato suka manta da wa'azin da manzanni suka zo musu da shi, suka rayuwa ma an manta da addini kwata-kwata, an manta da saƙon annabawa saboda an samu tsawon rai da nisa tsakaninsu da annabawa. Wa kanu qauman bura, kuma suka kasance mutane ne halakakku, ba su da rabo. To abin da yasa kenan suka bauta ma wani ba kai ba ya Allah. To Allah ya ce faqad kadzabukum bima taqulun, to gashi nan tabbas sun ƙaryata ku da abin da kuke faɗa na kan cewa wato su iyayen gijinku ne. Fama tastati'una sarfan wala nasra, dan haka ba za ku sami ikon kawar da azaba gare ku ba, wala nasra, wala hana, wala taimako da zai hana saukar azaba a kanku. Wa man yadhlim minkum, wanda duk yayi zalunci daga cikin ku, ya ku mutane wanda ake gaya muku alqur'ani, ya ku almukallafun, wanda duk yayi zalunci daga cikin ku, nuziqu azaban kabira, za mu ɗanɗana masa azaba mai girma. Wannan narko ne daga Allah. Wannan shi ma mashhadi ne na tashin alkiyama. Bayan an faɗi makomar, sai kuma Allah ya dawo ya ce kafin ma a je sai Allah ya yi wannan titsiye, wato Allah zai tara waɗanda ake bauta ma ba Allah ba da mala'iku, kamar yadda ya ce wa yawma yahshuruhum ma ya'buduna min dunillah wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Yayin da zai tashe su dukkaninsu, sannan ya ce ma mala'iku waɗannan ku suka kasance suna bauta ma. Haka Allah zai ce ma mala'iku. Haka Allah kuma zai ce ma ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne kace wa mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata ababen bauta ba Allah ba? Qala subhanak, sai annabi Isa ya ce tsarki ya tabbata a gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, baya kasancewa a gare ni na faɗa abin da yake ba ni da haƙƙi a kansa. To a nan ma Allah ya ce duk wanda hatta gumaka wanda aka sassaka haka za su zo su barranta daga waɗanda wato suka yi tarayya da su a cikin bauta. Iftabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, da kuma kamar yadda ya ce a cikin suratun ayoyin suna da yawa da suke kama da wannan, wanda suke nuna ababen bauta ranar alkiyama kafin a yi hisabi sai Allah ya yi wannan tsiye, wanda duk suke bauta ma ba Allah ba, Allah zai tsayar da su ya ce ku ne kuka batar da su kuka ce su bauta muku, ko kuwa su ne da kansu dai suka bata. To a nan wajen za su ƙaryata su, faqad kadzabukum bima taqulun, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a nan wajen, sun ƙaryata ku da abin da kuke faɗa na cewa Su wato ku iyayen giji ne. To don haka dama da me aka bauta musu? An bauta musu ne don su zamanto sun yi shafa'a, wato su kai su zuwa ga Allah, su ije azaba a gare su daga Allah. To sai Allah ya ce fama tastati'una sarfan, to ba ku da ikon kawar da azaba wala taimako cewa su shufa'a ne su zamanto sun yi muku ceto, sun taimaka muku, ba ku da ikon wannan. To tunda ku haka ne, wannan ya tabbata, kun ga kun tabbata azzalumai, ba ku sanya ibada a inda ya dace mata ba. To duk wanda ya sanya haƙƙi ba a bigiransa ba, to shine Allah ya ce wa man yazlim minkum, wanda duk yayi zalunci daga cikin ku, wato ya sanya abu ba a bigiransa ba, bai ba ma mai haƙƙi haƙƙinsa ba, kuma babban haƙƙi shine haƙƙin Allah kan a kaɗaita shi da bauta, to Allah ya ce za mu ɗanɗana masa azaba waje take mai girma. Allah ka kiyashe mu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka tayar da mu a cikin mutanen kirki, Allah kar ka sanya mu a cikin mutanen a cikin watsatsu, Allah ka tsirar da mu daga zalunci da azzalumai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ƴan uwanmu da ake musu rasuwa, ƴan uwansu sun rasu, Allah muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, ya sanya aljanna makomarsu. Waɗanda kuma ba su da lafiya suna kwance a asibiti da kuma wanda suke kwance a gidaje ba su da lafiya, muna roƙon Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta musu lafiya, Allah ka yaye wannan annoba ta corona a cikin al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah, wannan tsanani da al'ummar musulmi aka shiga dangane da sha'anin ibadar hajji da umra, Allah ka yaye shi, Allah ka kawo sauƙinsa ga mahajjata da masu zuwa umra ya arhamar rahimin. Allah ka buɗe mana ƙofofin falalarka da rahamarka, Allah ka buɗe mana ƙofofin rahamarka a wannan wata mai albarka. Allah ka taimake mu wajen kyautata bauta a gare ka, Allah ka taimake mu wajen zamantowa masu sifar almuttaquna a wannan wata, kuma wannan sifa ta ɗore gare mu har zuwa ajalinmu ya rabbal alamin. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أصلحنا وأصلح أولادنا وأزواجنا. اللهم أصلح إخواننا وأولادهم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.